Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda uku. Muhimmin abu na farko da za mu tattauna akai shine wai rikici tsakanin Iran da Isra'ila shine sanadin wahalar man fetur a Najeriya, a cewar James To, shugaban dillalan man fetur na Najeriya gabaki ɗaya.
See the crisis that are going on in the Middle East, the crisis between the Israel and Iran. All
Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine yadda wani matashi dan jihar Adamawa ya fito ya magana mai kama da tonon asiri ga Rarara, inda ya zargi Rarara din da cewa wata waƙa wacce ta yi tashe ta ɗauki hankalin mutane gaba ɗaya a social media, wata wai ita Mai Zogale. A cewarsa, wannan waƙar Mai Zogale da Rarara ya yi ne bisa kwangila da ya karɓo daga shugaban ƙasa domin ya ɗauke hankalin mutane daga wahalar da talakawa ke ciki na tsananin yunwa, tsadar rayuwa, hauhawar kayayyakin masarufi da matsalar man fetur da ake ciki. Saboda raunin tunani na al'ummar arewacin Najeriya, sai wannan ruɗu ya ɗebe su, wannan propaganda ta Rarara ta kwashi hankalinsu, ya zama da sun shagaltu da magana akan Mai Zogale daga yin magana akan tsadar man fetur, wahalhalun rayuwa da ake fama a cikin wannan gwamnati. A cewarsa, za a gane hakan ne saboda an yi zama tsakanin shugaban ƙasa da Rarara ba da jimawa ba ya fito da wannan hakan. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Ƙasar mu Najeriya ba ta rabuwa da abubuwan ban mamaki. Wani lokacin talakawa su zo da abubuwa masu ban dariya, masu ban mamaki, wanda babu irinsu a duniya. Yayin da wani lokacin su kansu mahukuntan su ne suke zuwa da maganganu waɗanda suke ɗaukar hankali, su ba da dariya ko su ba da mamaki. Ba za mu manta da abin da Sabo Nanono ya taɓa faɗi ba, tsohon ministan noma a tsohuwar gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, cewa a yanzu a Najeriya mutum zai iya cin abinci ya ƙoshi akan naira 30. Wannan magana ta janyo cece kuce, kuma mutane sun ɗauke ta a matsayin rainin wayo ga 'yan ƙasa. Ire-iren waɗannan maganganun ba baki ba ne ba daga bakin wasu daga cikin mahukunta a ƙasar nan. Da kuma dai sakatare na dillalan man fetur ta ƙasa James To ya yi wata magana yayin da ke zantawa da gidan talabijin ɗin Arise wacce ta ɗauki hankali, inda ya ce yaƙin Isra'ila da Iran shine sanadin wahalar man fetur a Najeriya. Wannan magana ta James To ta fara ɗaukar hankali domin tuni mutane sun fara suka, sun fara izgili. Yana da matuƙar muhimmanci kafin mu ce komai mu saurari wani ɓangare na zantawa da aka yi da shi, daga baya sai mu yi ƙarin bayani da za mu yi a kai.
IPMAN as a body, you know, we are into supply and distribution.
Yake cewa, kin san muna cikin aikin samarwa da rarraba albarkatun man fetur, kuma abin da ya shafe mu, mu kamar gada ce. Abin da nake son cewa, mutanen da ke kawo albarkatun man fetur ma'aikatan gwamnatin tarayya ne. Don haka idan su shigo da kayan da suke bayarwa, mu masu ruwa da tsaki, wanda IPMAN ɗaya ce daga ciki, za mu rarraba shi. Don haka abin da muka iya samu shi za mu iya fitarwa. Saboda haka idan babu kaya, ba za mu iya fitar da komai ba. Sai dai abin farin ciki, yanzu haka akwai kayayyaki kuma gwamnatin tarayya tana yin ƙoƙari sosai. Idan kun kalli shirinmu ba da jimawa ba, ko a jiya mai girma shugaban ƙasa ya yi bayani a daidai lokacin da NNPC suka buɗe wasu rumbunan su domin mu samu isassun kayayyakin da aka samar domin a rarrabawa jama'a. A halin yanzu da nake magana da ke, shugaban ƙasa ya kira ni a safiyar yau game da ƙara shigo da kaya. Da haka abin da muke shaida mu kamar gada ce kan abin da ke faruwa. Me ke faruwa? Kuna ganin rikicin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya, rikicin da ke faruwa tsakanin Isra'il da Iran. Duk waɗannan abubuwan idan aka haɗa su, komai ƙarantar abin da ke faruwa a duniya yana shafar samar da rarraba albarkatun man fetur, kuma shine babban sababi.
To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, mun saurari maganganunsa, mun ga da yake ta ƙoƙari ya nuna yadda gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take kai komo domin ganin ta kawo ƙarshen matsalar man fetur, kuma yana ƙoƙarin tunkuɗewa kansu cewa suke da hannu ko suke da alhakin matsalar man fetur. Wannan yaƙi shine ya sabbaba rashin man fetur a cewarsa da wasu matsaloli waɗanda aka tattara su za su bayi ga matsalar man fetur. Su kawai kamar tsani ne, kamar gada ce, in an kawo za su karɓa su miƙa, idan ba kawo ba ba za su miƙa ba, idan kaɗan suka samu kaɗan za su ba da. A taƙaice dai yana so ya ce man fetur ɗin da ake shigo da shi Najeriya ya yi ƙaranci ne saboda me? Yaƙin Iran da Isra'ila. Ba shakka duniya za ta kalli wannan a matsayin renin wayo.
Domin shi kansa yaƙin ma kansa menene hakikaninsa? Wasu na kallon yaƙin Isra'ila da Iran a matsayin drama, amma muka ajiye maganar drama a gefe, muka ɗauko cewa eh, ba drama ba ce, rikici. Shin rikicin ya yi ƙarfin da zai tasiri akan tattalin arzikin ƙasashe? Iyakar wace ƙasa da wace ƙasa aka rufe ta dalilin wannan sabanin tsakanin Iran da Isra'ila? Sannan waɗanne ƙasashe ne waɗanda Najeriya take hulɗa da su waɗanda wannan yaƙin ya shafa? Idan muka sake duba yaƙin ta wata fuskar, zamu ga cewa yaƙi ne da bai wani tasiri mai yawa ba, illa asara da ita Isra'ila ta tafka na makaman da ta cire ta ainihin tare harin da Isra'ila, wato Iran ta kai mata. Kamar ita ma Iran asara ta tafka na ainihin wato waɗannan jirage marasa matuƙa da makaman da ta fitar domin aikawa da Isra'ila wannan farmaki. Da haka dole za a yi tambaya, wani irin tasiri yaƙin Iran da Isra'ila yake da shi a tattalin arzikin Najeriya ko a cikin abin da ya shafi man fetur? Ba shakka wannan magana ce da duniya za ta kalle ta a matsayin renin wayo, za a kalle ta a matsayin ƙoƙarin ɗauke hankalin mutane daga matsalolin ƙasar. Ana so a nuna cewa duniya tana cikin yaƙi, kamar da aka alakanta matsaloli na tattalin arziki da suka faru a Najeriya, hauhawar kayayyakin masarufi da sauransu, da yaƙin Rasha da Ukraine. To wannan yaƙin shi ma wata dama ce aka samu, sai aka fake da ita aka faɗa. Ko kuma shin yana so ya ce Najeriya tana tallafa Isra'ila ne, wannan sai ya taimaka ya ainihin wato ko Najeriya ta kai mata tallafi domin ta damar da abin da ta yi asara? Ko kuma duka ba wannan yake nufi, yana so ya ce yaƙin ainihin Gabas ta Tsakiya, wato yaƙin Isra'ila da Falastinawa, sakamakon har-haren da ainihin dakarun Yaman suke kai akan jiragen ruwa na Isra'ila, wannan yayi tasiri wajen kaza da kaza. Idan wannan ne, shi ma za a yi tambaya, shin Isra'ila ita ce take bawa Najeriya man fetur, balle a ce Husi sun hana shigar da mai Isra'ila, Isra'ila ba ta da wadataccen man fetur za ta ba Najeriya? Man mu ne fa da ake haka a ƙasar mu. Duka waɗannan maganganu kawai an yi su ne saboda babu wata madogara, babu wata makama da za a fige da ita. Muhimmin abu na biyu da zamu tattauna akai shine batun waƙar Rarara da yake cewa wata mai zogale. Wannan ya ɗauki hankalin mutane sosai, mutane suna ta tofa albarkacin bakin su akan Fatima mai zogale, ko ina ka je hotunan ta ne suke yawo. Lokacin da na fara ganin wannan abin, ban ɗauke shi da kima ba, ban kuma zaci cewa mutanen mu za su karɓa wannan abin da muhimmanci ba, saboda wani abu ne da ba shi da alaƙa da addinin su ko rayuwarsu ta duniya, ba shi da wani amfani, babu wayewa ma a cikin a ɗauki wannan abu a matsayin abin yayatawa. Amma abin mamaki, sai na ga mutanen mu sun karɓi abin a social media, ko ina ka je zogale zogale, kafafen yaɗa labarai manya-manya waɗanda su dama 'yan kasuwa ne, za a iya biyan su su yi abin da sun yi niyya da abin da ba su yi niyya ba, da waɗanda suke neman kuɗi su sa abin da yake trending dan su akalla su samu kuɗi. Duka waɗannan ba abin mamaki ba ne su yaɗa. To amma followers, mutane da ke bibiyar su, suna tsotso bayanai daga wajen su, kuma suna ƙara yaɗawa, suna ta sharing, suna ta magana akai. Ba shakka wannan abin kunya ne al'umma ba ta yi, kuma wannan ya nuna cewa al'umma ba ta da wata alƙibla, ba ta da wata mafita. Baya ɗaya daga cikin hurumin mu mai magana akan wancan batu, saboda ba muna shirye-shirye ba ne ba na nishaɗantarwa irin yadda wasu suke. Mu aikin mu faɗakarwa ne da wayar da kan al'umma. To na so zai iya yiwuwa zai kyautu a ce mu yi magana akai, mu wayar da kan mutane a game da wannan abu, cewa abu ne mai kyau. Amma ba na son komai a ce sai mun tofa, mun tsoma bakin mu na yi shiru akai. Yayin da na ga bidiyon wannan dan uwa ya magana akai, sai abin da ya faɗa ya ƙayatar da ni, cewa akwai zargin cewa Rarara ya karɓo kwangila ne kai tsaye domin ya ɗauke hankalin mutane daga halin da ƙasa take ciki. Kuma wannan abu ne mai sauƙi, domin duk wanda ya duba yadda Rarara ke gudanar da abubuwansa a gwamnatin Buhari, duk irin wahalar da ake sha, ba je yana sukar gwamnatin ba, yana bata uzuri, sai bayan da ta ƙare aka kafa sabuwa, idan yana ƙoƙarin ɗora laifin akan wancan, yana wanke wannan. To ba abun mamaki ba ne a yanzu idan Rarara ya haka, saboda wata manufa ta duniya. Shi yasa yake fuskantar ƙalubale da caccaka daga wajen malamai da 'yan siyasa. Yana da matuƙar muhimmanci mu saurari jawabin wannan bawan Allah.
Fatima Mai Zogale contract ne Dauda Kahutu Rarara ya karbo a wajen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Idan ma baka sani ba yau, to ka sani. Idan ba za mu manta ba, a baya al'umma sun yi ca akan gwamnati, matsalar tsaro, matsalar yunwa, matsalar tashin dala, matsalar tsadar man fetur, matsaloli daban-daban suka yi ca akan shugaban ƙasa. Hakan yasa aka haɗa wannan shiri. Dauda Kahutu Rarara ya je fadar shugaban ƙasa, sun tattauna. Har yau ka ji abin da suka tattauna? Baka ji ba ko? Da abin alkhairi ne, wani abin da suka tattauna abu ne mai matuƙar muhimmanci, to da yau ka ji. To amma ba wanda ya ji, kowa ya ɓoye, ma'ana dukkansu sun ɓoye abin da aka tattauna. To abin da yake faruwa shine wannan contract ne, kai kana da jama'a, sannan in ka yi abu duniya tana bi. Me za ka je ka yi domin ka ɗauki hankalin 'yan arewa, mu daina magana akan batun tsadar rayuwa, mu daina magana akan batun tsaro, mu daina magana akan batun talauci, mu daina magana akan batun tsadar man fetur da abubuwa daban-daban, mu daina hankalinmu ma ya kau daga kan gwamnati akan halin da ake ciki? Idan ba za mu manta ba, Bayan sun tattauna, bayan kwanaki kaɗan da tattaunawarsu, da ya fito ya fara tunanin me zai yi. Wannan dalilin ne ya sa aka yi wannan waka ta Fatima Mai Zogale. Mu kuma daman da yake mu tunanin mu kulliyomin akan duk wani abin da ba zai amfane mu ba, akan duk wani abin da zai ya kasance shirme ne wanda ba zai amfani arewacin Najeriya ba, mun fi ɗaukan shi mu yi ta yayatawa, mu yi ta turawa, mu yi ta rudu a kansa. Wannan waka an zo an yi ta Fatima Mai Zogale saboda tsabar setup ne aka zo aka yi hayya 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 da sauransu. Shikenan, idan normal waka ne ya kamata wannan batun ya wuce. To amma me aka ci gaba da kirkiro abubuwa daban-daban domin a ja hankalin mutane akan wannan lamarin. Ya kamata 'yan arewa mu hankalta, mu lura da abubuwan da ke faruwa. Wallahi tallahi ana amfani da kwakwalwarmu. Shikenan mu rayuwarmu a shiriri ta a shirme za ta kare. Shikenan mu duk wani abu mai mahimmanci ba za mu taɓa tsayawa da kafafunmu mu sa gwamnati a gaba sai an kawo ƙarshen sa ba, sai an gyara. Duk wani abin da ya kasance ba zai amfane mu ba, shi muke mai da hankali a kai. Aka zo a social media yanzu, yadda mutane 'yan kudu suke amfani da social media suke kwatan hakkinsu, amma mu ba za mu iya amfani da wannan social media din ba mu kwaci hakkinmu, sai dai mu yi amfani da social media mu dinga yaya da shirme da shiririta wanda ba zai amfane mu ba, ba zai amfani 'yan arewacin ƙasar nan ba. Wannan wani irin rayuwa ne? Shikenan rayuwar mu haka za ta tafi, a kashe mutane mu yi shiru? Yanzu nan da kwanaki aka je aka kashe mutane a wajen masu maulidi, kwana ɗaya, biyu, uku, aka zo ana ta maganganun abun, shiru kake ji. Kuɗaɗen ma da wasu gwamnoni suka yi alkawari ko kuma sanatoci suka yi alkawari, har yanzu ba a basu ba. Mun taɓa jin wani yanzu ya fito ya yi rubutu ya ce ina aka kwana akan batun kisan da aka yi wa masu maulidi? A'a, duk wani abin da ya zama na shiririta. Yanzu haka batun Murja, lokacin sai da aka fi sati ana tattauna wannan matsalar a social media. Haka kwana-kwanan nan batun Umar Bush da Ibrahim da sauransu, an kusa sati ana tattauna wannan batun. Yanzu kuma yanzu ana ta magana akan batun Mai Zogale, Mai Zogale. Kowa idan ka duba ka shiga social media, waka ce ke trending, kowa rubutunsa akai yake, abunan kafafen yada labaranmu na arewa. Shikenan yanzu rayuwar mu haka za ta tafi? Duk wani abu mai mahimmanci ba za mu mai da hankali a kansa ba. A kwanakin baya aka zo ana magana akan matsalar tsaro, ana ka zo ana zanga-zanga, ana ta daga wannan, ana ta daddagawa, ana ta daddaga, ana ta daddaga takardu da waye da sauransu. Shikenan kwana ɗaya, biyu, abu ya riga ya wuce, abu ya riga ya wuce. Ba za mu taɓa yin sati ɗaya muna ƙoƙarin nema wa kanmu haƙƙinmu ba. Haba 'yan arewa, don Allah mu hankalta. Kudancin ƙasar nan kwanaki wani mawaƙi ne mutuwa yi, ba kashe shi aka yi ba, amma mai mutanen nan suka zo sai da suka yi sama da sati 2 suna zanga-zanga, har majalisa sai da ta yi magana a kai. Amma duk wani abin da zai amfani mu, ya amfani 'ya'yanmu da jikokinmu, ba za mu taɓa mai da hankali mu yi magana a kansa ba, sai dai matsalolin da ba za su amfane mu ba, batutuwan da ba za su kare mu da komai ba. Haka kwanaki aka zo ana magana batun kunu kunu. Kowa idan ka shiga social media, he kunu kunu. Ko rubutu ne mutum ya yi akan ta hanyar da za a kwata wa 'yan arewa 'yanci ko kuma 'yan ƙasa 'yanci, wallahi tallahi ko comment da like ba a yi. Amma idan mace ce za ta je za ta shiga TikTok ta je ta yi ta zagin wani, a ɗauko a yi ta yaɗa abin, ana ta yaɗawa, wane ya zagi wane, wane ya zagi wane, kaza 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 kaza. Shikenan rayuwar mu a haka za ta ƙare, a haka za mu rayu, a haka za mu tafiyar da al'amuran mu. To dan Allah dan Annabi, 'yan uwana 'yan arewa, mu hankalta. Irin batutuwan nan da suke shigowa da ake sa mana mu zo mu yi ta yayinsa, ba zai amfanar da mu da komai ba. Wannan batun Fatima Mai Zogale da na ce, dole in ce contract ne, tunda sun tattauna da shugaban kasa, ba faɗi me aka tattaunawa ba. Bayan fitowarsa da a kan wannan tattaunawar, bayan ɗan kwanaki kaɗan kawai muka ji wannan batu. To dan Allah dan Annabi, mutane mu hankalta, mu san me muke, mu san me yake mana ciwo. Arewa ƙasar mu ce, ƴan uwanmu suna cikin wani hali, mutanenmu suna cikin fatara da talauci. Dan Allah dan Annabi, mu daina ɗaukan wani abin da ba zai amfane mu ba mu dinga tura shi gaba. Mu dinga amfani da datar mu da kuɗin mu da basira da ilimin da Allah ya bamu wajen kwarmata bayanai, wajen kai kokenmu ga gwamnati su yi mana abin da ya kamata.
Can uwa masu kallo, Allah muku rahama. Ba shakka wannan magana ce ta hankali kuma zazzarfan tunani ne. Da haka ya kamata mutanen mu su farka su zama wayayyu. Shi yasa na sha faɗa a baya cewa 'yan siyasa sun raina mutanen mu.
Mu 'yan arewacin Najeriya kullum hankalinmu galibi ƙarami ne. 'Yan siyasa sun raina mu, 'yan uwanmu na jininmu, 'yan arewa sun raina mu, na kudu sun raina mu. Duk irin azabar da za a gana wa mutanenmu, idan zaɓe zo sai an kawo propaganda da za a yaɗa mu zaɓi jam'iyyar da ta azabtar da mu. Tun da na ga mutanenmu sun je sun ƙara zaɓar jam'iyyar da ta gana masa azaba shekara 8 a gwamnatin Buhari, jam'iyyar da ta yi musu wannan mulki na danniya, mulkin da ya jefa su a cikin mawuyancin hali, suka da suka ƙara dangwala mata saboda wasu an ba su taliya, wasu an ba su atamfa, wasu an ba su kaza, yan kuɗaɗe yan kaɗan, wasu kuma aka ruɗe su da propagandar wai Muslim Muslim, suka je su ƙara dangwalawa, suka ƙara rubta mu a ciki. Tun daga nan na san cewa mutanen ba za su waye ba. Ana iya amfani da kowace irin propaganda, ana iya kirkiro da abin da aka kirkiro don a ɗauki hankalinsu ko a yaudare su kuma su dalmiya kai can al'ummar mu idan ba su gane ba. Da haka wannan bayani ne na hankali, ya kamata a ce mutanen mu su farka. Kuma ire-iren waɗannan abubuwa suna nuna maka raunin tunani na mutanen mu, cewa mutanen mu ba su da alƙibla, ba su da manufa, kamar yadda na faɗi a baya. Inda a ce akwai ruhi da addini a zakatan mutane, sun san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni." Ya daga kyawun addinin mutum ya bar abin da bai shafe shi ba. Shin wannan abin zai mana amfani a rayuwar mu ta duniya ko zai mana amfani a rayuwar mu ta lahira? Menene kimar abin? Kawai daga wani mutum ya ɗauko wata mata tana talla zogale, ya mata waƙa, shikenan sai ta zama mai daraja. Yanda ya ɗaukake ta, ake bikin karrama ta, a ganta a jirgi daga can ta tafi can, yana nuna maka cewa akwai wata propaganda a ƙasa, akwai wata manufa da wata ajanda wacce ake so a cimma. Shi dai ba zai hakan nan ba hakan nan kawai saboda daɗin waƙa ba, ba zai hakan nan ba kawai dan ya daga ita darajar ta ba tare da wani abu da yake so ya samu ba. Zai taɓa yiwa Rarara a matsayinsa na mawaki wanda ya saba da kuɗi kawai wannan kawai dan ya shahara ta, bayan ba wata natija a cikin shahara ita wannan matar. To mu gane cewa yana aka ruɗe mu da mata, hatta jikin sabulu, kwalin sabulu sai an sa mace. Duk wani abu da ka sani sai a zo a kawo mata, su za su tallata don a ɗauki hankalin mutane. To yanzu ma in zargin da ake ya tabbata, to an yi amfani da Fatima Mai Zogale an ɗauke hankalin mutane daga halin da suke. Saboda haka muna jinjina ga wannan bawan Allah wanda ya hararo mana wannan abu ya kuma an karar da mutanen mu. Allah ya sa mutane su ɗauki nasiharsa. Muhimmin abu na uku da za mu tattauna akai shine kwamitin kula da harkokin albarkatun man fetur na ƙasa ya ba wa jami'an tsaro umarnin su kama dukkan masu gidajen man fetur waɗanda ke ɓoye man fetur, wanda hakan yana cutar da mutane, yana janyo ƙasa tana ƙara faɗa cikin matsalar man fetur. Kamar yadda Muryar Amurka ta wallafa cewa 'yan majalisar wakilai sun zargi wasu masu ruwa da tsaki a harkar mai da yin zagon ƙasa ga tattalin arzikin ƙasa, inda suka buƙaci cibiyoyin tsaro da su taka musu burki. Kwamitin kula da harkokin albarkatun man fetur na majalisar wakilai ya kira ga jami'an tsaro da su diran ma 'yan kasuwa da ke ɓoye man fetur ɗin, suke kuma tsawwalawa farashin man yadda suka ga dama. Umarni ne suka ba da ko nema ne suka ga 'yan sanda da su kama duk wanda aka samu ya ɓoye man fetur. Sai kuma kaso na biyu, waɗanda suke sayar da man fetur ba bisa ƙa'ida ba, waɗannan su ne silar wahalar. Duk wannan wahalar da ake ta man fetur, an ce a kudancin Najeriya ba haka ake ba. Kwana kwana daga wani kilif na Sheikh Lawan Abubakar yana ba da labarin cewa ainihin a wata tafiya da ya, ko kuma wani yana ba shi labari, wani kabila ne a Lagos suna sayan man fetur ƙasa da ₦400, amma gashi munin har 1,100. Bari mu saurari wannan magana ta Amal Lawan, tana da muhimmanci da munasaba da wannan gabar.
Yanzu nan ina tahowa nake kallon social media a Facebook, wani Bayarabe yake tsine wa 'yan kasuwar Arewa, ya ce a Legas fa yanzu litan mai 300 ce da 20 ko da 70, ya ce amma Arewa har yanzu kun ƙi ku sauke 700, har yanzu litan mai har yanzu 670. Yanzu tun da muka taho gaba ɗaya gidajen man sun rufe. Ya ce wallahi a Legas yanzu gidan litan mai 300 ce da wani abu. To duk wannan abun, kun san babban illar da muke ciki, kuma ba mu shirya da Allah ba fa. Muna wannan shan wahalar ta rayuwa, amma a cikinmu akwai masu zagin Allah, kuma baka isa kai magana a kansu ba. Mutum zai fito ya gaya wa Allah maganar da ya ga dama, maganar da Allah ya ce wacce bata kai ta ba, ba dan haƙurin Allah ba sama ma sai ta rikito ta danna mutane. Wani ya ce wane shine annabinsu, yanzu kaga sun ƙaryata manzancin manzon Allah, su suna da nasu manzancin. Ya maka duk dabarar da zai maka, ai saboda mu wanan shi ya sanar da mu annabin, dan ya sanar da kai wane da ya zama kanin ubanka, ubanka ne 100%? Makocin uba ai uba ne, amma ana nufin daidai yake da uba? To ballantana annabta ba abun wasa bace. Ubangiji ya ce walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Manzo Allah ya ce la nabiyya ba'di, ba annabi bayana.
To haka kenan duk wahalhalun da muke ciki kusan 'yan arewa su ke da hannu, kaso mafi tsoka na hannu a cikin wannan abu. Muryar Amurka ta cigaba da cewa 'yan majalisar dokokin suka ce sun gana da wasu bangarori kamar su kamfanin mai na ƙasa da hukumar kula da sa ido wajen rarraba man Da ƙungiyar dillalan mai ta ƙasa da ƙungiyar masu motocin dakon man ta ƙasa. Mun tattauna da su sosai da zumar gano musabbabin sake bulwar dogayen layukan mai a gidajen mai da ke sassan ƙasar, a cewar wani ɓangare na sanarwar da aka fitar. A wannan shine abin da Muryar Amurka ta wallafa. Ba shakka wannan mataki da aka ɗauka mataki ne mai kyau, sai dai ba girin girin ba mai. Yanda aka faɗa ɗin, lallai ne muga ana bibiyar ire-iren waɗannan masu gidajen mai da waɗannan 'yan kasuwa, ana kama su, ana hukunta su. Kuma muna ba da shawara ga hukuma, duk wanda ta samu ya ɓoye man fetur, idan hukuma ta kama shi, ta kama man fetur ɗinsa, ta kwashe shi, ta raba talakawa ko ta sayawa da talakawa wannan man fetur a farashi mai sauƙi. Duk wanda aka samu yana ƙara kuɗin man fetur sama da ƙa'idar da gwamnati ta yarda da shi, to ya kamata gwamnati ta rufe gidan man fetur ɗinsa sai baɗi tukunna, har sai mai yayin raga-raga ya dawo sannan a buɗe masa. Allah Ubangiji ya gyara al'umma. Saboda haka al'umma tana buƙatar gyara. Kam mutanenmu sun zama kamar mutanen Annabi Shu'aibu. Ɗabi'unsu da halayensu kusan 70% na halayen mutanen wallahi irin na mutanen Annabi Shu'aibu ne. Ba mu da gaskiya, ba mu da amana, ba mu da tausayin juna, shi yasa za mu yi ta shan wahala. So da yawa wani lokacin nakan tausaya ita kanta gwamnati, za ta yi ƙoƙarinta wajen ta sauka mutane, wasu da ƙasa sai su daƙile, sai su dinga haifar da matsala, a je a ita zagi gwamnati bayan ga inda matsalar take. Duk wannan tsadar da muke fama da ita, duk wannan hauhawa kayayyakin masarufin, wallahi 'yan kasuwa suke da kaso 70% na waɗannan matsaloli. Da haka ya kamata su ji tsoron Allah su gyara. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.